Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan hukunce-hukuncen ilimin cinikayya a cikin addinin Musulunci. Idan ba a manta ba, a darasan da suka gabata mun yi bayani akan falalar yin ciniki da kuma falalar dogaro da kai, da kuma mutum ya zama cewa ya samu wadatar zuci, ya zama yana da wata sana'a wacce yake dogara da ita, inda muka yi bayani cewa hatta annabawan Allah sun kasance suna da sana'o'i waɗanda suke yi, waɗanda suka dogara a kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani annabi face sai ya yi kiwon dabbobi. Yake cewa hatta ni ma na kasance ina yin kiwon dabbobi a kan wasu 'yan kuɗaɗe waɗanda mutanen Makka suke bani. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin fatauci a cikin dukiyar Nana Khadija tun kafin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ya mayar da shi annabi. Kaga wannan yake nuna mana falalar yin cinikayya da kuma cewa mutum lallai ya zama cewa yana da wani abu wanda yake dogara da shi. Yau za mu fara bayani akan wasu ɓangarori na cinikayya, ma'ana kashe-kashen cinikayya. Ciniki ya kasu zuwa kashe-kashe daban-daban, amma a cikin wannan darasi da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani akan wasu daga cikin kashe-kashen da cinikayya ta ƙunsa. Abu na farko shine hukuncin siyar da ɗan adam. Kamar yadda malamai suke cewa ba a iya mallakar ɗan adam sai ta hanyar a yaƙi ko kuma cin galaba a cikin garuruwan kafirai. Mana yanzu idan musulmai suka kai farmaki suka ci galaba a kan garuruwan kafirai, to duk abin da suka samu na mutane kafirai to sun zama ganima. Saboda haka a wannan gurin ya halatta a gare su su siyar da abin da suka samu. Saboda haka yanzu idan mutum ya je yaƙi na ɗaukaka kalmar Allah ta hanyar kwamanda wanda addinin Musulunci ya yarda da shi, aka samu ribatattu, waɗannan ribatattun da suka faɗo a cikin rabansa, to ya halatta a gare shi ya siyar da waɗannan ribatattun. Sai dai kamar yadda malamai suke cewa idan makusancinsa ne ya faɗo cikin rabansa, to bai halatta a gare shi ya siyar da shi ba, saboda daga zarar ya faɗo rabansa to zai zama ɗa ba tare da ya 'yanta shi ba, mana mubasharatan zai zama ɗa. Saboda haka yanzu idan mutum Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da ribatacce, sai ya zama a cikin ribatattun nan akwai babansa ko babarsa ko ɗansa ko baffansa ko gwaggwansa, to mubasharatan zai zama ya zama ɗa. Saboda haka a taƙaice za mu fahimci cewa gurin da ya halatta a sayar da ɗan adam a matsayin bawa shine lokacin da aka mallaki ɗan adam ta hanyar yaƙi na ɗaukar kalmar Allah ko kuma kai farmaki a garuruwan kafirai. Sai dai malamai suna cewa a duk lokacin da ya kasance a mutum ya yi saɗaka da mace har ta haifi ɗa, to wannan matar ita ma bai halatta a siyar da ita ba, saboda ta zama ummu walad, kamar yadda Sayyidina Umar ya hukunta haka a zamanin sahabbai, kuma a zamaninsu ba a samu wanda ya saba masa ba. Wannan kenan a taƙaice. Abin da ya shafi ragowar dabbobi, su ma dukkan dabbobin da addinin Musulunci ya halatta a ci, to su ma sun halatta a siyar da su. Saboda haka ya halatta a siyar da akuya, ya halatta a siyar da tinkiya, ya halatta a siyar da raƙumi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wakilta Urwa domin ya so masa abin layya. Kamar yadda muka sani kuma abin layya ba a yin layya sai ta hanyar dabbobi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta cin su, waɗanda su ne a raƙumi da tinkiya da akuya da kuma saniya, waɗanda ake kira bahimatul an'am. Wannan kenan. Abu na gaba daga cikin nau'ukan cinikayya shine siyar da 'ya'yan itatuwa. Malamai suna cewa ya halatta a siyar da 'ya'yan itatuwa.
Mana duk lokacin da mutum yake da 'ya'yan itatuwa ya halatta ya siyar da su ko da kuwa suna kan zanganniyarsu, sai dai da sharaɗi ya zama cewa sun nuna ko kuma sun bura. Abin da ya sa aka sanya wannan sharaɗi na nuna ko kuma bura shine saboda kada mutum ya ci dukiyar ɗan uwansa ba tare da a san ransa ba, ma'ana kada ya ci haram. Domin duk lokacin da ka siyarwa da mutum kayan da ba su bura ba, to wannan zai iya jawowa ka ci dukiyarsa ba tare da daɗin ransa ba, ko kuma ka ci haram, domin zai iya yiwa abin ya lallace. Saboda haka idan akwai dabino ko kuma wasu 'ya'yan itatuwa, to ya halatta a ci su ko da kuwa ba su gama nuna ba, matuƙar sun bura. Sannan kuma ya halatta a siyar da su a ko da ba su nuna ba, amma idan ba su bura ba to ba za a amince abin da zai same su ba. Hakanan a malamai suna bayani cewa irin su dawa, irin su masara, su ma matuƙar sun kai lokacin da aka tabbatar wata matsala ta lallacewa ba za ta same su ba, to su ma ya halatta a siyar da su. Amma in dai ba su kai wannan zamanin ba, to bai halatta a siyar da wannan zanganniyar ba, sai dai idan za a siyar da zanganniyar ne da nufin karmami, ma'ana da nufin dabbobi su ci ko kuma a ƙona, to wannan ya halatta a siyar, amma da sharaɗin wanda aka siyarwa ya maza maza ya yanke shi. Wannan shine abin da yake da alaƙa da 'ya'yan itatuwa. Hakanan bishiyoyi su ma ya halatta a siyar da bishiya, sai dai idan tana da 'ya'yan itatuwa a jikinta, to dole sai da sharaɗin da ya gabata. Amma matuƙar babu 'ya'yan itatuwa a jikinta, kawai ice ne, to ya halatta a siyar da ita ga wanda yake so domin ya ƙona ko kuma ya yi amfani da icen ta hanyar yin katako ko wani abu makamancin haka. Abu na gaba daga cikin abubuwan da suke da alaƙa da ilimin cinikayya a cikin addinin Musulunci shine abin da yake da alaƙa da canji. Ma'ana ka ba da wani abu a baka wani abu. Kamar yadda malamai suke cewa kuma addinin Musulunci ya tabbatar shine duk lokacin da za a yi canji na kuɗi, to matuƙar waɗannan abubuwan jinsinsu iri ɗaya ne, to ya wajaba a samu sharaɗi guda ɗaya. Idan kuma jinsinsu ɗaya ne kuma nau'insu iri ɗaya ne, to ya wajaba a samu sharuɗa guda biyu. Abin da ake nufi da jinsi da sunfi shine ya zama komai da komai nasu iri ɗaya ne. Kamar yanzu ka ce naira da naira. Ina son na ba da naira 1,100 tsofaffi a bani sababbi, to dole sai canjin namu ya zama komai da komai daidai wa daida. Saboda haka bai halatta na ba da naira 1,100 tsohuwa a bani naira 1,000 sabuwa ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi, az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati, ma'ana zinare da zinare, azurfa da azurfa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin sai yake cewa a yadan biyadin mithlan bi mithlin, ma'ana dole su zama daidai da daidai kuma dole su zama hannu da hannu. Saboda haka duk lokacin da mutum ya je zai canza naira, sawa'un lokacin sallah ne ko kuma wani lokaci da ake buƙatar sababbin kuɗi, to lallai ya wajaba a ce kada a samu fifiko a tsakani. Idan aka samu fifiko a tsakani to an samu riba. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, su zama hannu da hannu. Kai ya zama za ka yi canji ka ba da naira 1,000 yanzu a ce sai an jima za a baka wannan naira 1,000. Duk lokacin da haka ta faru to wannan ya zama akwai riba a ciki. Saboda haka wannan shine ya zama jinsinsu da kuma sinfinsu ya zama iri ɗaya. Amma idan jinsinsu ne kawai ya zama iri ɗaya, sinfinsu ba iri ɗaya ba ne, ma'ana ya zama suna haɗuwa a kasancewarsu gaba ɗaya kuɗi ne, amma ba irinsu ɗaya ba. Kamar yanzu misali za ka canza dala da naira, to wannan malamai suna cewa mutuƙar a za a yi wannan canjin to dole a samu sharaɗi guda ɗaya, shine ya zama yadan biyadin. Ma'ana idan ka ba da dala 100 za a baka canjin su da naira, to dole ya zama hannu da hannu, yana baka kana bashi. Amma kakka bashi dala 100 ya shiga ya ce zai kawo maka nan da awa ɗaya. Duk lokacin da aka yi wannan to sai ya zama cewa an saba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi.
Hakanan irin su masara, irin su dawa, su ma dole idan za a yi canji matuƙar irin su ɗaya ne, to dole sai an samu rashin fifiko. Don haka yanzu bai halatta ka ba da shinkafa 'yar gwamnati kwano 6 a baka shinkafa 'yar gida kwano 7 ba. Duk lokacin da mutum ya yi haka sai ya zama ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka dole sai dai ya zama idan ka bayar da shinkafa 'yar gwamnati kwano 6, kai ma a baka shinkafa 'yar gida kwano 6. Idan kuma ka ga kana da buƙatar 'yar gwamnati kuma baka da buƙatar 'yar gida, to sai dai ka siyar da 'yar gwamnatin ka sayi 'yar gida, amma bai halatta ka ba da 'yar gwamnati a baka 'yar gida ta hanyar fifiko ba. Duk lokacin da mutum ya haka sai ya zama ya saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma bai yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi ba. Wannan kenan. Saboda haka idan ya kasance za a yi canjin ne ta hanyar account fa, ya kamata ya zama? Abinda malamai suke cewa shine tunda yanzu akwai hanyoyi na zamani waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe, to idan ya zama cewa za a yi canji na account, kamar yanzu misali kana Kaduna sai ka ba wani naira 10,000 da niyyar cewa ya ba da $100 a Kano. To malamai suke cewa in dai za a yi wannan canjin, to ya wajaba a kwatanta. Abin da ake nufi da kwatantawa a nan gurin shine ma'ana daidai lokacin da za a saka maka kuɗin akawun, kai kuma sai ka ba wa wakilinsa a Kaduna. Saboda idan ba haka ba zai zama cewa an samu jinkiri wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta a samu. Saboda haka lallai yana daga cikin kurakuran da mutane suke tafkawa shine za ka ga mutum ya ɗauki kuɗi ya bayar, misali ya ba da $100 da niyyar cewa jibi za a ba shi kwatankwacin wannan a naira, musamman waɗanda suke wasu ƙasashen suna tafka irin wannan kuskuren. Wannan tabbas yana daga cikin kurakuran da Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba, kuma ya wajaba duk mutumin da yake yin canji ya kauce wannan, domin wannan nau'i ne na riba, kuma ita riba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwashe mata albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin Alƙur'ani, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya kwashe wa riba albarka kuma yana sanya albarka a cikin sadaka. Saboda haka lallai yana daga cikin abubuwa muhimmai a cikin rayuwa cewa mutane su yi ƙoƙari wajen su guji irin wannan nau'i'ika na ciniki. Abu na gaba daga cikin nau'uka na ciniki shine akwai nau'in cinikin da malamai suke ce mai assalam. Abin da ake kira assalam, kamar yadda malamai suke cewa, shine aqdun ala mawsufin fi dhimma bi thamanin ajil. Aqdun ala mawsufin fi dhimma bi thamanin ajil shine a ƙulla ciniki akan wani abu wanda za a siffanta, amma da sharaɗin za a ba da kuɗi a daidai wannan lokacin da aka ƙulla wannan cinikin. Saboda haka shi salam, addinin musulunci saboda tsarkinsa da kuma girmansa da kuma yadda yake kula da buƙatun mutane, to ya shar'anta shi ne ba don wani abu ba illa domin sauƙaƙa wa mutane, illa domin tabbatar da abin da mutane suke buƙata. Saboda wani lokacin mutum zai iya yiwuwa yana da buƙatar kuɗi amma kuma ba shi da kayan a hannu. To sai addinin musulunci ya sauƙaƙawa mutane, duk da a baya mun yi bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki da manzansa sun hana mutum ya siyar da abin da baya hannunsa. To amma shi wannan Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta shi ya kuma halatta shi ne domin buƙatuwar mutane zuwa ga haka. Saboda haka yanzu manomi za a iya ɗaukan naira 100,000 a bashi da damina da niyyar cewa idan kaka ta zo zai ɗauki buhu 20 ko kuma buhu 30 na dawa ya bawa wanda ya bashi. A addinin musulunci ya halatta wannan nau'i na ciniki saboda buƙatuwar mutane, kamar yadda Ibn Abbas ya rawaito a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar cewa qadiman Nabiyu sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, wannasu yusrifuna fit tamri sanata was sanataini was thalath. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya samu mutane suna yin a As-salaf, ma'ana suna yin wannan nau'in na ciniki wanda mutum zai ba da kuɗi da niyyar cewa za a ba shi kaya zuwa wani lokaci, sai ya same su suna wannan nau'in na ciniki a gwargwadon shekara ɗaya ko shekara 2 ko kuma shekara 3. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, man aslafa falyuslif fi kailin ma'lumin aw waznin ma'lumin ila ajalin ma'lum. Duk mutumin da ya yi wannan salaf ɗin, to ya yi shi a cikin kailin ma'lum, ya yi shi a cikin kailin ma'lum, ya yi shi a cikin wani awo wanda yake sananne, aw waznin ma'lumin, ko kuma a wani sikeli wanda yake sananne, ila ajalin ma'lum, zuwa wani ajali wanda yake sananne. Saboda haka yana daga cikin sharaɗan salam da malamai suka faɗa shine lallai ya wajaba dukkan wani salam da za a yi to ya zama cewa an yi shi akan wani ajali wanda yake sananne. Ma'ana kar ya zama cewa akwai jahala, ma'ana mutane ba su san haƙiƙanin yaushe za su anshi kayan ba, ko kuma ya zama kuɗin da za su bayar ba a san haƙiƙaninsu ba, kamar ya zo ya ɗauko kuɗi a cikin jaka kawai ya kawo ya ce a ga wannan a matsayin a salam ɗin da za a bani a ƙarshen shekara ko kuma wani abu makamancin haka. Duk lokacin da aka yi wannan to sai ya zama cewa wannan salam ɗin bai yi ba, saboda yana daga cikin a sharaɗan salam shine lallai ya zama cewa an yi shi a kan wani abu wanda yake sananne wanda mutane suka yarda da shi kuma suka san miƙdarinsa. Sannan ta fuskar ijma'i, kamar yadda Ibn al-Munzir ya rawaito a cikin littafinsa na al-Ijma, yana cewa malamai sun yi ijma'i akan cewa duk salam ɗin da mutum zai ɗauki kuɗi ya bawa wani da cewa idan nomansa ya zo ya bashi abu kaza, matuƙar sun yi shi da ajali wanda yake sananne da kuma miƙidari wanda yake sananne, to wannan salam ɗin ya halatta, kuma za su ware wani guri na musamman wanda za su anshi wannan abincin. Saboda haka lallai yana da kyau mu ƙara gane tsarkin addinin musulunci, mu ƙara gane yadda addinin musulunci yake son mutane da kuma yadda addinin musulunci yake ƙoƙarin tabbatar da maslahohin mutane na yau da kullum. Saboda in banda ƙoƙarin tabbatar da waɗannan maslahohin na mutane na yau da kullum, da ba a halatta irin wannan nau'i na ciniki ba. Kamar yadda malamai suke faɗa, shi assalam yana da rukunai guda biyar. Mana dole sai an samu waɗannan rukunan kafin salam ya zama cewa ya tabbata a matsayin salam. Na farko, dole a samu siga, wacce wannan sigar ita ce hanyar da shi wannan nau'in na ciniki zai tabbata. Na biyu shine dole ya zama cewa an samu al'aqidan. Abin da ake nufi da al'aqidan shine ya zama cewa akwai wanda yake buƙatar shi wannan kayan, ma'ana wanda zai ba da kuɗi da niyyar cewa a bashi kaya idan lokaci kaza ya zo. Dole kuma a samu wanda yake buƙatar kuɗin, ma'ana wanda za a ba wa kuɗin, shi kuma shine wanda zai ba da kayan a ƙarshen lokacin da aka tsara. Wannan na biyu da na uku kenan. Akwai rukuni na huɗu da kuma na biyar, shine kuɗin da za a bayar da kuma kayan da za a amsa. Waɗannan su ne sharaɗai wanda kuma malamai sun yi bayani cewa kowanne ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan dole sai ya zama cewa yana da wasu sharaɗai waɗanda suke na musamman kafin ya zama cewa ya tabbata. Sai dai akwai alamar lokaci yana nema ya halinsa, saboda haka za mu bar magana akan salam da kuma abin da yake da alaƙa da shi zuwa wasu darussa waɗanda za su zo na nan gaba. Idan ba manta ba, a baya mun yi bayani cewa daga cikin nau'uka na cinikayya akwai siyar da ɗan adam, wanda siyar da ɗan adam ɗin nan yana kasancewa ne lokacin da aka ribato shi a yaƙi aka mallake shi, ma'ana aka mallake shi a matsayin bawa. Saboda haka za mu fahimci cewa bai halatta a sayar da ɗan adam ba sai dai idan ya zama bawa ne. Saboda haka bai halatta ga mutum ya siyar da ɗansa ba ko kuma wani ɗan uwansa saboda ya fi ƙarfinsa ko wani abu makamancin haka.
Amma idan bawansa ne, to ya halatta ya siyar da shi, mutuƙar bai zama cewa ɗan uwansa ba ne ko kuma a makusancinsa ne wanda bai halatta a siyar da shi ba. Saboda haka bai halatta mutum ya siyar da baban shi ba ko kuma baffansa ko ƙaninsa ko yayansa. Daga lokacin da mutum ya mallaki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, to za su zama ‘yantattu ko da bai ‘yanta su ba. Sannan mun zo mun yi bayani akan abin da yake da alaƙa da cinikayya wacce take ta dabbobi, inda muka yi bayani cewa duk wata dabba da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halatta a ci, to ya halatta a siyar da ita, kamar yadda kuma ya halatta a siya. Sannan kuma mun zo mun yi bayani akan abin da yake da alaƙa da ciniki wanda yake da alaƙa da canji. Duk lokacin da za a yi canji na kuɗi, to in dai kuɗin iri ɗaya ne, to ya wajaba a samu sharuɗa guda biyu, ma'ana ya zama cewa yadan biyadin, hannu da hannu, sannan ya zama daidai wa daida ba tare da wani ya fi wani ba. Idan ya zama kuma cewa dukkansu sun taru akan cewa kuɗi ne, amma kuma sun bambanta wajen yanayinsu, ma'ana kamar dala ne da kuma naira, to a nan gurin sharaɗi ɗaya ake buƙata, shine su zama hannu da hannu. Wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu lada, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin rayuwarmu. Da izinin Allah da taimakonsa, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu darasi na gaba, za mu ci gaba da bayani akan salam, wato bayar da kuɗi da niyyar ansar kaya a wani ajali na daban. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.